Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'ar duniya baki ɗaya. To a yau dai muna ɗauke da wani saƙo wanda shi Mustapha Alƙalin ƙauye ya yi na cewa lalle ya ƙaryata maganar da Kano Online TV suka faɗa, suka ce ya ce idan za a yi adalci a shari'ar Maulana Dr. Abdul Jabbar Hafizahullah kashe shi za a yi. To ya fito ya ƙaryata wannan magana. To kuma a nan abin tambaya shi ne, kafin mu yi tambayar bari mu fara saka wannan odiyon wanda ya ƙaryata, kuma sai mu masa tambayar insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'ar duniya. Sunana Mustapha Sheikh Nasir Kabara alƙali kamar yadda ake kirana. Na yi wannan magana ne don in ƙaryata wani abu da aka yada yanzu a wani shafi na wai shi Kano Online TV, wanda suka yada cewa wai na faɗi cewa idan za a yi adalci a shari'a Abdul Jabbari to kashe shi ya kamata a yi. To wannan magana ni ban faɗe ta ba, kuma ban san a inda na faɗe ta ba. Kuma a matsayin wanda yake aiki a ma'aikatar shari'a, haramun ne a gare shi ya faɗi hukunci wanda ake magana a kansa. A yanzu ana hukunci, ana sauraron hukunci a gaban kotu, ana yin shari'a, kai kuma kana a matsayinka na ma'aikacin shari'a ka faɗi hukunci wai wanda za a yi wani, to wannan haramun ne ga ma'aikacin shari'a. Saboda haka ni ba ni na faɗi wannan magana ba, kuma ban san wanda ya ƙaga ta ba. Su dai waɗannan online su suke da haƙƙin faɗa wannan magana, su suka ƙaga ta. Kuma Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mu daga sharrin maƙaryata. Ƙarya suke.
To jama'a, a nan dai kowa ya ji abin da Mustapha Alƙalin ƙauye ya faɗi. To idan ba ku manta ba, a baya Mustapha Alƙalin ƙauye ya fito ya yi iƙirarin cewa lalle lalle shi yana tare da su Ƙaribu, ko suna da gaskiya ko ba su da gaskiya shi yana tare da su, wanda kuma kowa ya san su waye su Ƙaribu da su da wannan abokanan majasu, meye hadafinsu? Kashe Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Maulana Abdul Jabbar Hafizahullah. Kowa ya san hadafinsu a kashe Maulana Amirul Wa'izina, kowa ya san buƙatar su yau a wayi gari a ga babu Maulana Amirul Wa'izina, an kashe shi ya bar duniya. Haka ne gurinsu, haka suka sa gaba. Yauwa kuma wanda bai ji maganar ba wadda ya yi ta cewa lalle ko Ƙaribu yana da gaskiya ko bai da gaskiya suna tare da shi, yanzu za mu danna maganar domin ita ma mai sauraro sai ya fahimta, in ya so sai ya yi hukunci.
Ko ba komai, ni a aƙidata a yanzu a matsayin da na ɗauka, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ko duk ‘ya'yan malam sun dare wa halifa, to wallahi ni ina tare da shi. Wallahi duk ma a ce sun je kun an je an haɗa kan an yadda ma cewa ko ma shi ne ba shi da gaskiyan, to kai ni ko shi ne ma ba shi da gaskiyan, to ni ina tare da shi. Saboda ni ba ni da wani hope, ba ni da wani zaɓi da ya wuce shi. Ko shi ne da gaskiya ko shi ne bai da gaskiya, to ni ina ma yankewa ina tare da shi. Saboda haka kan ma wani ya tsaya yana ɓata lokacinsa, ni wani abu da ko ba ni ma a ciki. Saboda haka duk wanda zai wani abu ban hana shi ba, kuma Allah ya bashi sa'a, Allah ya sa mu dace. Ni wannan ita ce, ni shine ra'ayina, wannan shine ra'ayina.
To jama'a, kun dai ji muryar shi Mustapha alƙalin ƙauye yadda yake magana ko? Kuma maganarsa ta can ya ce bai halatta ba wanda yake shi ma'aikaci ne na shari'a ya fito ya yi wannan magana kan a yanke hukunci ya ce ga hukuncin wane. To abin tambayar ma'anan, to ya halatta ga mutum wanda yake ma'aikaci na shari'a ya ce mutum ko yana da gaskiya ko bai da gaskiya muna tare da shi? Daman ya halatta shi wanda yake ma'aikaci na shari'a ya fito ya yi wannan magana ya ce mutum ko yana da gaskiya ko baya da gaskiya, an tabbatar baya da gaskiya, shi in muna tare da shi, muna goyon bayan shi. Ya halatta dama? To idan kuwa haka ne, kun gani, sai mu ce kenan wanda bai sani ba sai ya zargi alƙalai su ma sauran alƙalan, saboda ga wannan ya fito ya yi, kuma suwa suka reri wannan, kowa dai ya san su waye wannan. Don haka Allah Ubangiji ya ganar da mu gaskiya. Yauwa, kun dai ji abin da ya faɗi da bakinsa. Don haka yanzu sai ku fassarta wa kanku. Na gode daga ɗan uwanku Abubakar Muhammad Aljabbari, Ashabul Kahfi Social Media Team, Darul Arqam. Wassalamu alaikum.